Wataƙila waɗansu sun je Ghar Thawr, ni dai ban je ba. Amma na je Ghar Hira, na je kuma Alghar inda na jikin dutsen Uhud, inda aka sa Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka ji masa ciwo lokacin yaƙin Uhud, lokacin da Fatima ta binti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ta wanke masa jinin da ciwon da aka ji masa, jinin bai tsaya ba har ta samu tabarma ta ƙona, sai ta ɗauki tokar ta sa masa don ta tsayar da jinin. To wannan a wani kogo ne, yana nan. Duk ran da Allah ya sa waɗansu muka je tare da su suka ganna a Madina, zo zan nuna musu kogon. Yana nan, a nan ciki aka shiga, a jikin dutsen Uhud ɗin kogon yake. Mutum zai iya zama, mutum biyu za su iya zama a cikin kogon, amma ba a rufe yake ba, rami ne a cikin dutsen da in aka je aka tattaka za a iya hawa, sai a zauna a wajen. To anan ya zauna yayi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam da Sayyidina Abubakar a cikin wannan kogon suke na Ghar Thawr, wanda yake a dutsen da yake yamma da Maka. To su kuma Ashabul Kahf, a su kogo ne babba. Wataƙila waɗansu sun je Ghar Thawr, ni dai ban je ba, amma na je Ghar Hira, na je kuma Alghar inda na jikin dutsen Uhud, inda aka sa Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka ji masa ciwo lokacin yaƙin Uhud, lokacin da Fatima ta binti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ta wanke masa jinin da ciwon da aka ji masa, jinin bai tsaya ba har ta samu tabarma ta ƙona, sai ta ɗauki tokar ta sa masa don ta tsayar da jinin. To wannan a wani kogo ne, yana nan. Duk ran da Allah ya sa waɗansu muka je tare da su suka ganna a Madina, zo zan nuna musu kogon. Yana nan, a nan ciki aka shiga, a jikin dutsen Uhud ɗin kogon yake. Mutum zai iya zama, mutum biyu za su iya zama a cikin kogon, amma ba a rufe yake ba, rami ne a cikin dutsen da in aka je aka tattaka za a iya hawa, sai a zauna a wajen. To anan ya zauna yayi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam da Sayyidina Abubakar a cikin wannan kogon suke na Ghar Thawr, wanda yake a dutsen da yake yamma da Maka. To su kuma Ashabul Kahf, a su kogo ne babba. Wataƙila waɗansu sun je Ghar Thawr, ni dai ban je ba, amma na je Ghar Hira, na je kuma Alghar inda na jikin dutsen Uhud, inda aka sa Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka ji masa ciwo lokacin yaƙin Uhud, lokacin da Fatima ta binti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ta wanke masa jinin da ciwon da aka ji masa, jinin bai tsaya ba har ta samu tabarma ta ƙona, sai ta ɗauki tokar ta sa masa don ta tsayar da jinin. To wannan a wani kogo ne, yana nan. Duk ran da Allah ya sa waɗansu muka je tare da su suka ganna a Madina, zo zan nuna musu kogon. Yana nan, a nan ciki aka shiga, a jikin dutsen Uhud ɗin kogon yake. Mutum zai iya zama, mutum biyu za su iya zama a cikin kogon, amma ba a rufe yake ba, rami ne a cikin dutsen da in aka je aka tattaka za a iya hawa, sai a zauna a wajen. To anan ya zauna yayi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam da Sayyidina Abubakar a cikin wannan kogon suke na Ghar Thawr, wanda yake a dutsen da yake yamma da Maka. To su kuma Ashabul Kahf, a su kogo ne babba.